علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا. ‘Yan jama'ar musulmi, muna godiya ga Allah, muna kirari gare shi da yabawa a gare shi bisa ga karimcin da ya gare mu na raya mu zuwa wannan lokaci, farkon watan Ramadan na shekara ta 1435, wanda shine Ramadana na takwas da za mu gabatar da tafsiri a wannan masallaci na Abu Huraira mai albarka da ke birnin Sokoto. Kuma idan Allah bai manta ba, Malam Abubakar Gani, shine Ramadana na 21 gare mu na gabatar da tafsiri a cikin wannan gari. Kuma alhamdulillah, duk tsawon wannan shekaru ina tare da Allah na. Allah ya ƙara masa albarka, ya gafarta ma iyayensa, ya yi ma rayuwarmu albarka da ta zuri'anmu da ta 'ya'yanmu, ya sa abin da muke karantawa ya zamo hujja gare mu ta shiga aljanna, kada ya zama hujja a kanmu ta shiga wuta. ‘Yan uwa musulmi, rayuwa a cikin watan Ramadan rayuwa ce ta daban, rayuwa ce babu shaidanu, daga kai sai halinka. Allah ta'ala ya ɗaɗɗaure su, ya bubbuɗe ƙofofin aljanna, ya kukkulle ƙofofin wuta, duk wanda ya shige ta ta katanga ya tsallaka. Wannan shi yasa za ku ga zukata suna karkata zuwa ga alkhairi, ga kuma ninkin ba ninkin lada, ga aiki ibada bai da wahala a wannan wata, ga kuma falala daga wurin Ubangiji ta riɓanya mana lada, ta yadda mutumin da ya samu watan azumi kammale yana ibada tsakani da Allah yakan riski wanda ya riga shi ya mutuwar shahada. Kamar yadda Abu Huraira ya faɗa radiyallahu an, cewa wasu matasa guda biyu abokani tsara daga ƙabilan Tsaye sun musulunta a tare, ya ce sai ɗayansu ya yi shahada gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ɗayan kuma sai Allah ya yi masa jinkiri na shekara guda, sannan ya cika a cikin gidansa. Sai Talhat ibn Ubaidillah, ahadul asharatul mubashirin bil janna, sai Allah ya gwada mashi su a mafarki. Sai ya zo ya faɗa manzo Allah, ya ce, "Manzo Allah, na yi mafarkin wane da wane, kuma na gansu duka sun shiga aljanna." Ya ce amma abin da ya bani mamaki, na biyun ya riga na farkon shiga aljanna. Manzo Allah ya ce, "Haka ne, ashe bai yi watan azumin Ramadan bayan cikawar wancan ba?" Ya ce ya yi. Ya ce ashe bai samu sama da raka'a 6,000 na farilla ba? Ya ce haka ne. Ashe bai yi kaza kaza na filfili ba? Ya ce haka ne. Ya ce to shi yasa ya riga shi shiga aljanna. Allahu akbar. Allah ka ji kansu Jafar Mahmud Adam. Allah ka ji kansu dan mai shiya. Allah ka ji kan Awwal Adam Albani, bai ga wannan watan azumi ba. Muna kishin sun yi shahada a gabaninmu, amma ba mamaki wannan rayuwa da muke cikin watan azumi, in muka kyautata amfani da ita, mu riski darajar da Allah ya kai su zuwa gare ta. Saboda haka yana da kyau mu ƙuduri wato rayuwa a cikin wannan wata da himma, mu ɗauri anniyar rabuwa da aikin shaiɗan gaba ɗaya, mu ƙuduri anniyar aikata ayyukan alkhairi da za mu shiga aljanna da su. Daga cikinsu akwai halartar wannan tafsirin Alkur'ani da ake a masallatai daban-daban a garuruwa daban-daban, wanda sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shi da Jibrilu abokinsa alaihi salatu wassalam. Anas dan Malik radiyallahu anhu ma yana cewa, radiyallahu anhu yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ajwadun nas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran.
Ya ce ban taɓa ganin mai karimci kamar manzon Allah ba, amma fa babu sadda yake karimci kamar ga watan azumi a lokacin da abokinsa Jibril yake zuwa suna fahimtar Alƙur'ani. Me kenan? Tafsiri kenan. Saboda haka wannan halartar da kuke wuraren tafsiri na Alƙur'ani na daga cikin muhimman ayyukan lada a wannan wata. Wanda suke rungume da akwatunan talabijin a gidajensu suna kallon tafsiri, su ma yana daga cikin ayyukan alkhairi da suke aikatawa. Amma kada aikin alkhairi ya tsaya nan. Mu tashi kyam wajen kyautata silanmu da Allah. Mu yi ƙoƙari mu kashe darare wajen kai kokenmu da ƙaranmu zuwa ga Allah na halin da muke ciki. Mu yi iƙirari da zunubanmu, muna masu roƙon Allah ya yi mana afuwa, ya yi tuba a gare mu. Mu kai dukkan kokinmu da buƙatunmu na duniya da na lahira zuwa ga Allah a cikin dararen wannan wata. A wuni kuma muhimmatu ga kasuwanci, muhimmatu ga aiki, muhimmatu ga sana'a, muhimmatu ga neman halas, amma a cikin wannan mu kiyaye dokokin Allah. Mu tabbata yadda gangar yadda cikin muke azumi, bakinmu yana azumi daga kalaman da Allah bai yarda da su ba, idanunmu suna azumi daga kallon abin da Allah bai yarda da shi ba, kunnuwanmu suna azumi daga sauraron abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba. Mu tsarkake gidajenmu daga gangunan shaiɗan, mu tsarkake gidajenmu daga wato ainihin tashoshi na shiririta, tashoshi na ɓarnar lokaci, tashoshi na wasanni, mu koga ma ga abubuwan da suke amfani a gare mu. Mu yi ƙoƙari a cikin wannan wata mu sada zumunci. Mu yi ƙoƙari a cikin kowane sati mu ware rana ɗaya wadda a cikinta za mu ba da awanni da za mu zagaya mu gaida zumu da 'yan uwa da dangi. Mu ware wasu awoyi da za mu yi tasa-tasai, text na waya na gaisuwar alkhairi da fatan alkhairi da sada zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi. Sannan mu yi ƙoƙari mu yawaita sadaka a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu lokacin da bai sadaka, amma idan watan azumi ya zo to ko iskan da ke kaɗawa bai fi shi yin sadaka ba. Saboda haka mu yawaita sadaka a cikin wannan wata. Mu yi sadaka a masallatai da muke zuwa, mu yi sadaka ga maƙotanmu, mu yi sadaka ga talakawa, mu yi sadaka ma addini. Da yawa wanda yana ma kowa sadaka ma banda addini. Koyaushe ina faɗa cewa 'yan uwanmu na kudancin ƙasar nan sun fi mu sanin muhimmancin addini, a ɗebe kuɗi a ware masa kuɗi a bashi. In ka je a masallatansu za ka ga alluna, ko ba haka ba? Amma mu a arewa mun ɗauka hidimar addini ba ta buƙatar kuɗi, kuma ba gaskiya ba ne. Yanzu da yawan da za su kalle mu a kafafen yaɗa labarai su saurari wannan karatu da muke, da me aka yi wannan? Da kuɗi aka yi amfani. Tashoshin kansu yanzu an samar da na musulunci na da'awa. Mun samu Sunna TV, mun samu Wisal Hausa, mun samu Africa TV, an samu Ifriqi, huɗu kenan. Wasu na nan tafi kafin baɗi insha Allah. Da me aka samar da su? Da kuɗi. Da me aka gina masallacin nan? Da me ake gina makarantu? To ayyukan alkhairi suna buƙatar kuɗi. Saboda haka ku tallafa ma makarantu, ku tallafa ma masallatai, ku tallafa ma malamai na Allah waɗanda za su iya isar da saƙon musulunci ta hanyar kuɗi zuwa ga jama'a. Ubangiji ka sa mu yi dace a wannan wata. Ubangiji ka sa wannan wata ya zama shine watan ɗiyauci gare mu daga shiga wuta. Allah, yadda ka gwada mana farkonsa, ka gwada mana ƙarshensa lafiya, ka ba mu isassan lafiya da za mu bauta maka a ciki, ka kare mu daga bin son zuciya. A shekarar bara mun kwana a cikin Suratul Anfal akan aya ta 64, kuma akan ta za mu sake tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Al'ana khaffafa Allah ankum.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
اللهم اجعلنا منهم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Allah ya ce ya kai annabi, wannan kiran da Allah ke ma manzonsa a cikin Alƙur'ani kenan. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridhil mu'minina 'alal qital. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahun. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak. Sai kuma ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah baya kira ya Muhammad saboda matsayinsa da darajarsa a gurin Allah ta wuce wannan. Mu Allah ya umarce mu in za mu kira shi musaya. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'd. Kada yanda kuke kiran ƴan uwanku ku kira annabin Allah haka. A'a, shi ku ce masa ya ayyuhan nabi, kuma ku sassauta murya. Amma kaga Allah ta'ala ya ce wa qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Yace ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Yace ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak. Yace ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Haka za mu ga annaba Allah na kiransu da sunansa, amma bai kira shi ya Muhammad. Wuri biyar ya kama sunansa amma ba da kira ba, sai dai da bayani. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar rahamau bainahum. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. وما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. الله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Amma dai ka ji ya Muhammad a cikin Alƙur'ani babu shi. Matsayi ne, daraja ce Allah ta'ala ya ɗaukaka shi da ita. To idan Allah ya kira shi, ko dai shi kaɗai ake nufi, ko kuma shi da al'ummarsa ake nufi, ko kuma ba da shi ake ba, da al'ummar kaɗai ake. Kaga da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atita ujurahunna وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها سيتي خالصة لك من دون المؤمنين. كي أدى wannan kira. Amma in ka ji ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, da mu da shi ake nufi. To akwai inda mu kaɗai ma ake nufi ba da manzon Allah ba, kuma shi aka kira amma mu ake nufi. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai annabi, Allah ya ishe ka, baka buƙatar kowa. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, haka waɗanda suka bi ka daga mummunai su ma Allah ya ishe su, ba su buƙatar kowa. Don haka mumini in ya cika mumini bai kama kowa sai Allah. Kamar yadda annabi ma bai kama kowa ba sai wa? Bai dogara ga kowa ba, bai ƙaunaci kowa ba, bai ɗauki umarni daga kowa ba, al'amarinsa ga ya mai da shi. To shine ya ayyuhan nabi hasbuka Allah, Allah ya ishe ka. Idan ka san cewa Allah ya ishe ka, baka jin tsoron kowa, komai bai tada maka hankali. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Fir'auna ya biyo shi ya tashi cin mashi, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Suka ce Musa fa an gama da mu fa, cin mana za a yi, kewaye mu za a yi. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. So wanda ya san cewa Allah ya ishe shi, duk wanda ya taso masa bai zai tada masa hankali ba, saboda ya san cewa Allah na tare da shi. To mumini shine wanda ya ɗauka cewa Allah shine gatansa.
Haka in kana ji ana cewa ne bai da kowa sai Allah, to ai Allah ya ishe shi. Wanda bai da kowa sai Allah, shi adda kowa, shi adda gata. Wanda ke ji yana da wani gata ba Allah ba, to Allah ko na shirin karya shi ya gwada mai ba kowa ne ba. Muna farin ciki da godiya ga Allah da Allah ya sa wannan aya ita za mu tashi a kanta a irin wannan lokaci da muke ciki, sanda ya kamata mu koma ga Allah, sanda mun tabbatar da ba mu da kowa sai Allah, sadda gabaki ɗaya maƙiya wato sun yi saitin makamansu zuwa gare mu. Mu ne 'yan ta'adda, mu ne marasa gaskiya, mu ne masu laifi, mu ne masu kisan kai, mu ne dai masu tada bama-bamai. Duk laifin da aka yi ƙasar da musulmi ake ɗora mu. Alhalin duk duniya ta shaida ta sani, sai dai ta take sani cewa babu mai neman zaman lafiya kamar musulmi. Babu sadda ƙasar da take ci gaba kamar sadda musulmi ke shugabantar ta. Saboda mu ne masu adalci, mu ne waɗanda mun yarda da mu da wanda ba mu ba duk a rayu tare. Mu Allah ya umarce mu yi adalci da mu da waninmu, kowa mu yi gaskiya, mu yi adalci gare shi, kan mu take haƙƙin kowa. Amma duk lokacin da aka mulke mu, to mu sai a mana son zuciya, sai a mai da mu 'yan bora, sai a mai da mu saniyar ware, sai a yi ƙoƙarin tada mana hankali. Ka ji bam ya tashi nan, ka ji bam ya tashi can, ka ji tashin hankali a nan, ka ji tashin hankali a can. In ka bincika ka ce su wane ne suke samar da makaman nan da ake faɗa da su, ba wanda ya sani. Wa yake samar da ababen hawa, motoci da babura da feturin da ake samar su, baka sani ba. Wa yake samar da kuɗaɗen da ake amfani da su a cikin dazuzzuka inda aka aje 'ya'yan mutane mata ana fasadi da su? Wa yake samar da abincin rayuwa a wannan wurin kuma baka sani ba? Amma shi Allah ya sani, kuma ya ishe mu, kuma zai isar mana. Mu yi amfani da wannan wata mu roƙi Allah ta'ala ya yi mana mafita, mu roƙi Allah ta'ala ya kare bayansa. Yanzu magana nan da nake yi da ku, akwai waɗanda suna cikin dazuzzuka, suna bisa tsaunuka, suna kan duwatsu, masu makamai 'yan bindiga suna ƙasa suna jiran saukarsa su kashe su. Ba san abin da za su ci a can sama ba. Yanzu nan magana nan da nake da ku, akwai garuruwa inda maza sun tashi daga garuruwan gaba ɗaya, an kashe su ko an kore su, suna cikin halin ƙaƙanikayi. Adadin zawarawa da marayu a yau a jihar Borno da jihar Yobe da jihar Filato na ɗiyan musulmi, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kuma abin bai tsaya nan ba, a san inda zai na ba. So mu yi amfani da wannan wata mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana mafita, ya samar da aminci ga ƙasarmu, ya samar da zaman lafiya. Da zaman lafiya ne muke iya ibada, da zaman lafiya ne muke iya azumi da sallah, da zaman lafiya ne muke iya gina masallatai da makarantu, da zaman lafiya ne muke iya ci gaba. Ya Allah, ka samar da zaman lafiya a cikinmu. Sannan Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya kai wannan annabi mai daraja, ka kwadaitar da muminai akan yaƙi. Wannan ayoyi sun sauka a farkon lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci muminai da yin yaƙi. Bayan a da muminai suna neman izini ana hana su, saboda addini ga addini komai mataki ne. Akwai matakin haƙuri, akwai matakin ramuwa, akwai matakin kai farmaki. Akwai lokacin da za a ce duk abin da aka yi ba ja bakin ka kai shiru, saboda in ka yi magana ba za ta amfane ka ba, ba maslahan ka ba ce. Akwai lokacin da za a ce duk wanda ya kawo hari kuma da hari gare shi. Akwai lokacin da za a ce ku je ku kai hari ku yaɗa addinin Allah. To komai na da lokacinsa. Kuma idan aka sa annabawa a gaba suna gwada ma mutane lokaci. Idan aka sa magadan annabawa a gaba za su faɗa mutane a wani lokaci muke. Bai kamata mutane su yi da son ransu su yi yadda suke ganin ya kamata ba. A'a, ku sa malamai gaba, za su faɗa muku kowace marhala da sifanta da yanayinta da tanadinta da abin da ya kamata a yi a cikinta. Allah ta'ala ce in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan aka samu mutane 20 a cikin ku masu haƙuri, kana a nan tamma ce, shi yasa ba ta buƙatar khabar. In yujad minkum 20 sabirun, idan aka samu mummunai 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'atayn, za su rinjayi kafirai mutane 200. Jarumi 20 musulmi za su rinjayi jarumi 200 inda ba musulmi ba.
Wa in yakum minkum mi'atun, idan aka samu 100 jarumawa masu haƙuri a cikinku, yaghlibu alfan min alladhina kafaru, za su rinjayi 1000 daga cikin wanda suka kafirta, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda kafirai mutane ne da ba su da basira, ba su da fahimta, ba su da ilimi, ba su da fiqihun jihadi, suna yaƙi ne domin su rayu. Ku ko kuna da fiqihun jihadi, kuna yaƙi ne domin ku samu aljanna. Saboda ka 20 a cikin ku za su rinjayi, a'a, 20 a cikin ku za su rinjayi 200, 100 a cikin ku za su rinjayi 1000. Wannan magana sai ta zo da sigatul khabar, kamar Allah yana ba da labari, kuma labarin ne yake bayarwa cewa mumunai 20 suna rinjayar mumunai kafirai 200, mumunai 100 suna rinjayar kafirai 1000. To kuma sai Allah ta'ala zai ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya sassauta muku. Sai nuna ba labarin kawai ake bayarwa ba, umurni ne ake bayarwa cewa idan kuna ku 20 kuka haɗu da kafirai 200, haramun ne ku gudu. Idan kuna ku musulmi 100 kuka gamu da kafirai 1000, haramun ne ku gudu. Sai Allah ya sassauta wannan hukunci, ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu kuma wani sabon hukunci ya zo, Allah ya kawo sassauci a gare ku. Wa alima anna fikum da'fa, Allah ya lura da rauni a cikin ku, daman kuma abin da ya sani ne. Allah ya san kuna da rauni na tanadi, kuna da rauni na kayan fada, kuna da rauni na training. Saboda haka fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, idan an samu 100 ɗaya a cikin ku, to za su rinjaye 200. Ma'ana da zaran kafirai sun kai 300, to hukunci ya canza, ya halarta in kun ji tsoro ku gudu. Gudu a wurin yaƙi, ja da baya a wurin yaƙi, in ba wai ka yi ja da baya wanda ba tsoro ba don ka sake kawo hari, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai masu halaka mutane, wanda suke saurin kai mutum wuta. Mutum ya fita jihadi amma ya faɗa jahannama saboda ya yi gudu wurin yaƙi. Domin me? A lokacin da ka gudu ka ba wa kafirai ƙwarin gwiwa cewa su afkoma rundunar musulmi, kaga kai baka zama mai amfani ga rundunar ba. Haka sai Allah ta'ala ce to yanzu idan an kai 200, to 100 su tsaya. In kafirai sun wuce 200, 100 ko sun gudu ba su da laifi. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfaini bi idhnillah, in an samu 1000 a cikin ku za su rinjaye 2000 da izinin Allah. Saboda me? Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan yana nuna mana cewa mumini duk inda yake yafi kafiri. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan suna jin raɗaɗi, suna jin zafi, makami na shiga cikinsu, idan kuna ji haka su ma suna ji. Bambanci shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da fata a wurin Allah da su ba su da ita, ku aljanna kuke nema, su kuma duniya suke nema. Shi yasa wanda yake yaƙi da aƙida baka iya faɗa da shi. Wanda yake yaƙi da aƙida, babban faɗan ka da shi ka warware aƙidarsa. Shi yasa da kafirai suka gane ba su iyawa da musulmi ta hanyar makami, sai suka dawo da mu bil ghazwil fikri, sai suka fara yaƙar mu ta tunani. Ba dai kuna da yawa ba, ba dai kuna da imani ba, ba dai kuna da shiri ba, ba dai kuna son aljanna ba, to sai mu shagaltar da ku da wasanni. Yanzu watan nan da ya kama, yanzu ga muna a masallaci, wai na can gobe da akwatin talabijin yana kallon masu wasa da ƴar tawayya. Ko ba haka ba? Sai ga an sanya babbar ƙwallo wadda mutane ke da sha'awa, an sa musu sha'awarta a cikin wata mai albarka irin wannan, sai a dabatin hankalinsu gaba ɗaya zuwa can. Wannan yaƙi ne. Sannan daga cikin yaƙi alghazul fikri shine a sa ka rena kanka, ka rasa sanin darajarka, ka rasa sanin girman al'ummar da kake cikinta. An yi wani mai mukami a ƙasar nan wanda ya ce ya ji kunyar zamansa musulmi. Yana so ya ce musulmi sun ba shi kunya, wal iyadu billah, wai ya ji kunyar zamansa musulmi. To ya fice ya koma inda yake so mana. Sai aka yi mai, sai aka yi mai irinsa, mai amfanin zamansa cikin musulmi? To wannan shine al-ghazul fikri, a nuna maka addinin ka bai da kima, addinin ka bai da muhimmanci. Bayan ko duk a bisa doron ƙasa babu ni'imar da Allah ya yi ga ɗan adam irin aiko masa annaba da ya suka lura da shi addini. Allah muna godiya gare ka. Na.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Fakulu.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ard. Wannan ayoyi sun sauka bayan gama yaƙin Badar. Yaƙin Badar shine yaƙi na farko da aka yi shi ba shiri. Wanda ya shirya masa shine Allah. Amma ɓangaren musulmi ba su shirya ba. Ɓangaren kafirai ba su zo da nufin wato ainihin yaƙi ba, su zo da nufin kuɓutar da dukiyarsu. Da dukiyarsu ta kuɓuta sai Allah ya gargada su ga yaƙi. Su kuma musulmi da suka tabbatar da wannan dukiyar da suke buƙata ta kubuce masu, sai suka yi niyyar koma, sai Allah ya datse su, sai ya haɗa su da kafirai. Wannan shi yasa musulmi ga su dai ba su taɓa faɗa ba, ba su taɓa riƙa makami suka yaƙi ba. Sannan ga su ba su da yawa, su 313, ga kafirai sun fi 1000, ga kafirai da cikakken shiri don su suna ganin akwai barazana ga dukiyarsu, ga musulmi babu cikakken shiri. Amma sai Allah ta'ala ya haɗa su. Duk da wurin da suka haɗu din Allah ta'ala ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Da alƙawari kuka yi cewa mu haɗu, ba za ku haɗu wurin daidai lokacin da kuka ce ba, amma Allah da ikonsa ne ya tara ku liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah yana so ya hukunta wani abin da tun cikin Lauhul Mahfuz ya rubuta za a yi shi. Menene Allah ya hukunta za a yi a Badar? Duk wani ƙashin bakin tukunya, ƙadangaren bakin tukunya, sai da Allah ta'ala ya sa aka gutsure wayansa a ranar. Mumine suka yaƙi, mala'iku suka yaƙi, mumine suka kashe, mala'iku suka kashe. Rundunonin Allah suka bayyana a wannan rana. To shine bayan an gama kashe na kashewa, duk manyan arna an kashe su, sai kuma Allah ya ba da nasarar cikin 'ya'yan manyan gidaje da wasu daga cikin manyan mutane masu alfarma, sai aka kama mutum 72. Aka kama su ga hannu suka zama fursuna. To a nan ne sai ra'ayin musulmi ya rabu gida biyu. Mafi rinjayen musulmi suna ganin cewa wannan 'yan uwa ne, dangi ne, abinka da zumunta, 'yan uwa ne, dangi ne, in muka sake su muka kyautata musu watakila za su sassauta adawar da suke yi da mu. Sannan za mu ɗora musu fansa, za mu ɗora musu tara, duk wanda zai tafi za mu sake shi sai an kawo wasu kuɗi. To yanzu halin da musulmi suke ciki, wannan kuɗin zai taimake mu, za mu ƙara ƙarfafa tattalin arzikinmu. Wannan ra'ayin mafi rinjayen musulmi kenan. A lokacin da Sayyidina Umar shi kaɗai yana da ra'ayin cewa ba abin da ya rage waɗannan da Allah ya ba mu su a hannu, mu riskar da su da waɗancan da suka je jahannama. Yace kuma duk mu gwada ma Allah cewa ba mu da kowa sai shi, kuma duk wanda baya tare da shi ba namu ne ba, kowane mu a bashi dan uwansa ya kashe. Yace ni a bani wani in kashe, Aliyu a bashi wani ya kashe, wani a bashi wani ya kashe. Sai sahabbai suka ga wannan ra'ayin nasa yayi tsauri da yawa. Manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam sai ya karkata ga ra'ayin majority. Kasan majority always take the vote. Ko yaushe majority ru'uba gare su. Ko ba haka ba? Wata rana na zo masallaci na samu sallah a makare, ina can kamar sahu da shida ko na bakwai haka. Ni a iya yaƙini na raka'a huɗu na samu, na tabbatar da raka'a huɗu na samu. Amma da aka sallama sai na ga duk sahu biyu gabana kowa ya miƙe yana ciko. Sai dai shiru na ce kai, wannan ne majority take the vote. Dole sai na haƙura da ƙara raka'a ɗaya, saboda me? Saboda na san bai ya duk wa'inda zan su suka yi kure ni ne daidai. To duk inda kaga al'umma ta yi nan sai kaga an bi su. To wani lokaci za a yi nan ɗin gaba ɗaya amma ba tare da gaskiya yake ba. To wannan ra'ayin na cewa a kyautata musu, a sassauta musu, ra'ayi ne mai kyau, amma bai zo lokacin da ya dace ba.
Kamata ya zamo daga baya bayan addini ya yi ƙarfi, amma bayan sun gama ƙuntata mu manzon Allah, sun gama takura masa, sun gama zaginsa, sun gama kashe masa sahabbai, sun gama ƙuntata musu, sun gudu daga Makka, sun je zuwa Habasha, sun yi musu bita da ƙulli can, sun aika cewa a dawo da su. Allah ta'ala ya kare su. Sannan manzon Allah da gaba ɗayan magoya bayansa dole sun gudu sun tafi Madina. Da yawan iyalai an bar sun tagayyara, da yawan dukiyoyi an ƙwace. A irin wannan lokaci kamata ya shugabannin masu wannan ta'addanci a gama da su domin ƙasa ta zauna lafiya. Da amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya yanke shawara. Shugaba in ya riga ya yanke hukunci, to hukuncinsa ya zarata. Kamar yadda Sayyidina Umar ya raba gado, shekara ta zagayo aka kawo irin wannan gadon, ko da kawo shi ya samu ƙarin wani ilimi da wani bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi ƙarfin wannan na bara, sai yanke hukunci. Sai aka ce to ai bara ba haka ka raba gadon ba. Sai ce eh, na bara mun raba shi ya zarata, na baya kuma da muka raba yayi daidai. Shugaba hukunci sai yana da bambanci da na talaka. Ni kure na kure ne, amma kuren shugaba daidai ne. Yanzu da Allah dukkan muna azumi ko ba mai? Da masarautar sarkin musulmi ta ce ba a ga wata ba, kanmu zai rabu ko ba zai rabu ba? To kaga ashe shugaba ko bisa kure ya tafi, to so da yawa al'amarinsa binsa ya fi dacewa bisa ga bin abin da asawa ba, saboda al'umma ta tafi tare, musamman ga sha'ani irin na ɗaukan azumi, ajiye azumi, yin idi da sauransu da sauransu. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ra'ayin majority, sai ya yanke hukunci da ɗaukar fansa, sai ce to kai ka je ka kawo kaza, ina iyalan wani, ina masu neman fansarwa da ku kawo kaza da sauransu. To shine sai Allah ta'ala ya sauka da waɗannan ayoyi, yana goyon bayan ra'ayin Umar, yana kushe ma ra'ayin majority, yana cewa ra'ayin bai yi daidai ba, amma dai tunda sun ɗauka an yafe musu ajiya haka nan. Allah ce ma kana li nabiyyin, bai dace ga wani annabi ba, an yakuna lahu asra, ya saki wasu fursunoni, hatta yuskhina fil ardi, sai kafafunsa sun gama kama ƙasa, sai addininsa ya gama kafuwa. Allah ce turiduna aradad duniya, kuna son ɗan abin duniya, wannan ɗan kuɗin fansa. Wallahu yuridul akhirah, Allah yana son tabbatar da sha'anin lahira, shine addini ya ƙarfi, duk wani mushriki na jasa a wanke shi daga bayan ƙasa. Wallahu azizun Hakim, Allah buwayayye ne gwani. Laula kitabun min Allah sabaq, ba domin wani littafin Allah da ya gabata ba, ba domin wani hukuncin Allah da ya zarata ba, ba domin wata aya da kuka dogara gare ta ba, ba domin ijtihadin ku yana da hujja daga Alƙur'ani ba. Allah ce lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da wannan abin da kuka karɓa na kuɗaɗe da azaba babba ta sauka gare ku akai. Wani hukunci ne ya zarata? Wace aya ce ta gabata? Allah tabaraka wa ta'ala a can baya ya ce musu fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Idan kun kama fursunoni, to in kuna so ku ba da fansa, in kuna so fa imma mannan ba'du wa imma fida'an, in kuna so ku sake su sadaka, in kuna so ku sake su da fansa. To tunda Allah ya faɗi wannan aya, ku ba ku fahimci ba wannan ne lokacinta ba, kuka ɗora ta a wannan wuri, kuka yi ijtihadi, to ijtihadin ku ya zarata, kuma azaba Allah ya ɗauke, ba zai saukar da ita gare ku ba. Yasa aka ce da Allah ya saukar da azaba a wannan lokaci ba wanda zai tsira da gare ta sai Umar, saboda ra'ayinsa shine daidai. Shine wani munafiki a ƙasar da yake cewa wai ra'ayin Umar ko ba katafe ba zai bayyana shi ba. Alhalin ra'ayin Umar shine Qur'ani ya ƙarfafa. Jahili ne don bai iya karatu sai da wasali. Allah ce fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka ribata, halal ne tsarkakakke. Yanzu Allah ya ba ku pass mark, ya ce ok a karɓa, amma a da bai kamata a karɓa ba. Ganima ga baki ɗayanta ta wannan al'umma ce. Annabawa a da in aka yaƙi duk abin da aka samu tarawa ake, sai a koma gefe guda, sai Allah ya sako ta ta cinye, alamar jihadi yayi, Allah ya karɓi aikinsu. Sai Allah ya ce a yanzu in an karɓo ganimin a baku ku cinye, kuma ladan ku tana nan bata taɓu ba. Da yawan talakawa masu kwanci masallaci ba su da filo, masu kwanci a masallacin da ko tabar makaba babu a lokacin, sai ga su ta hanyar jihadi irin su Abu Huraira radiyallahu anhu, irin su Bilal ibn Abi Rabah, sai ga su bayan Allah suna gina gidajen sama.
Da kuɗin me? Da kuɗin ganima, kuma jihadin su ya tabbata, kuma Allah ya karɓa. Allah ya ce to ku ci daga abin da kuka ribata halalan tayyiban, yana halal tsarkakakke. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin dukkan lamuranku. Inna Allah ghafurur rahim. Hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, don haka ya gafarta abin da ya gabata. A nan gaba ku kiyaye, ba kowane lokaci ne ya kamata a kama maƙiyan Allah a sake su ba. Kuma wata hikima ta Ubangiji ita ce a nan sai ya zamanto abin da manzon Allah ya yi guri shi da su Abubakar da sauran sahabbai, ra'ayin majority sai ya yi amfani. Me amfaninsa? Duk wanda ka san an fanshe shi ranar Badar, ƙarshe sai da ya musulunta. Kaga da an bi ra'ayin Umar an kashe su, an yi hasara. Duk da wannan din a lokacin shine daidai, amma kuma da an yi hasara. Da aka bi wannan ra'ayin na sassauci, a shi lokaci sassauci da amfani, sai ya jawo gabaki ɗayansu a hankali guda guda sai suka musulunta, wasu su ma suka zama baradin musulunci, suka taimaki addini. Ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى، قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم، يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
Wa in yuridu.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل، فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم.
Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra. To a lokacin da fursunoni suke nan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata matsala ta faru. Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ake Makka bai bayyana musulunta ba, amma kuma manzon Allah baya da na hannun dama daga cikin waɗanda ba musulmi ba kamar sa. Abinda zai ba ku mamaki, a lokacin Bai'atul Aqaba ta biyu, lokacin da mutane 72 suka zo daga Madina su yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka asirta maganar, aka ce su 72 suna cikin ayarin alhazai mutanen Makka mushrikai, aka ce su haɗu da manzon Allah a sulusin dare na ƙarshe, su taso daga Mina su zo daidai Jamra inda muke jifa ta uku, su zo wurin a yi mitin ƙarshen dare. Aka ce kada wanda ya tada wani, in ka tashi musulmi na kusa gare ka ƙyale shi, in ya tashi ya je da kansa, saboda kar wurin tada shi mushriki ya ji motsi. A lokacin da ake wannan sirrin, kun san waye raka manzon Allah wurin wannan mitin? Abbas ibn Abdul Muttalib, dan uwan mahaifin manzon Allah ne, ƙanin mahaifin manzon Allah ne, ya girmi manzon Allah da shekara 2. Shine wanda aka ce da kai da manzon Allah wa abbabba? Ya ce shi abbabba, amma na girme shi da shekara 2. Ai na bahilla ce ko? Ya ce to ga shekaru kan mu abbabba, amma ga kuɗi si abbabba. Yau ta ci gida, Gobirawa sun ji daɗi. To Abbas yana tare da manzon Allah a lokacin, shi ya yi jawabi madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba musulmi ne ba, bai musulunta bara a wannan lokacin. To amma kuma alaƙar da ke tsakaninsa da manzon Allah ta ƙauna da amincewa ta sa yana Makka, amma shi ke aika manzon Allah sirrin mushrikai. To sai gashi an zo yaƙin Badar da shi, yana sahun mushrikai, kuma sai gashi ya faɗa cikin fursunoni. To ya za a yi? Sai ce musu wallahi ku sani ni da mu musulmi ne. Suka ce muka ba mu sani ba. Yaushe ka musulunta? Ya ce to ni gaskiya ko da aka zo nan ni musulmi ne, ku tambaye manzo Allah. Manzo Allah ya ce ni baka faɗa ka musulunta ba. To ya za a yi? Dole kai ma ka ɗauki kuɗi kai fansa. Sai da ta kai ma ya ɓoye wasu kuɗi. Manzo Allah ya ce ina kuɗi? Ya ce shi bayar kuɗi. Manzo Allah ya ce to kuɗi da ka ɓoye wuri kaza, ka fito da su ka fanshi kanka. To amma kuma gaskiyar magana Abbas ɗin ya musulunta, duk da bai bayyana ba ya musulunta. Shine sai Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, qul liman fi aidikum, ga yama waɗanda ke cikin hannunku, Min al-asra, na daga fursunoni. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan, in Allah ya san akwai alkhairi cikin zukatanku kamar yadda ya san akwai alkhairi cikin Abbas, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, zai sake baku fiye da abin da an ka amsa gare ku. Wa yaghfir lakum, ko ya gafarta muku, domin ai kun fito cikin son mushrikai yaki da musulunci. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Inda zaka gane lalle Abbas na cikin wannan aya, bayan wannan Allah ya bashi wadatar da tafi ninki 1000 na abin da ya mallaka sadda yana Makka. Akwai wani lokaci da aka yaƙi, aka zo da zinari aka zuba, sai da na Abbas ya zo ce manzon Allah ɗiban min, sai ce ɗibi iyakayinka, sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya zuba ya zuba ya zuba, ya haɗa baki ya kama ina bai iyawa. Sai ya kalli manzo Allah, manzo Allah ya kalle shi ya murmushi, ya ce ka kama min mana, ya ce a ka dai rage ka ɗauya ka iya. Ya rage ya rage, amma bai iya rage da ya sake ɗauka ya yunƙura, sai ya kalli manzo Allah, manzo Allah ya murmushi, ka taimaka min, ya ce to ka sa wani cikin sabon ka taimaka, ya ce a ina, kai dai ka ɗauka iyakai yanka. Ya riƙa ɗan rage kaɗan kaɗan har sai da ya ga yanzu kan yana iya ɗorawa, sannan ya kama tafiya. Manzo Allah ya ƙura masa ido har inda ya ɓace. Yana mamaki yadda ɗan adam yake son abin duniya. Banda wannan Allah ya ce yutikum khairan mimma ukhidha minkum. Bayan shekaru 100 da ɗoriya, bayan khalifanci na shekara 30 akan tsarin annabta, aka yi shekara 100 da yan kai Banu Umayya suna khalifanci, sai Allah ya dawo da khalifancin musulunci cikin zuri'arsa Banul Abbas. Ba a taɓa daular da ta daɗe tana mulkin musulunci ba kamar wannan daula. Kuma suka yaɗa addini, suka ƙarfafa shi. Duk sarki a daular Banul Abbas malami ne. Ko ka ji shi shaidani, malami ne, ka bincika ka ji, za ka tarar da mahardacin Ƙur'ani ne, fasihi ne, in yana huɗu ba kowa tsite ke yi. Sannan ya san hukuncin shari'a, in malami ba daidai ba shi ke ta da shi. Suka kafa addini, suka samar da jin daɗi, suka bunƙasa tattalin arzikin duniya a wancan lokaci. Duk zuri'in Abbas ne. Kaga shi in ya alamin lahu fikum khairan, in fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, kuma wa yaghfir lakum, sai Allah ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan mushrikai suna son su yaudare ka, suna son su fanshi jaruman su koma Makka, su sake shiri su sake dawowa, faqad khanu Allah min qablu, to ai sun taɓa yaudarar Allah gabanin haka, fa amkana minhum, ya samu iko akan su, yasa aka karkashe su a Badar. Wallahu alimun Hakim. Allah mai cikakken sani ne, mai cikakken gwaninta. Don haka cikin saninsa da gwanintarsa ya ba ku izini akan wannan doka da kuka yi yanzu ta ɗaukar fansa, kuma cikin saninsa da gwanintarsa ya san in sun dawo da gami, to kuma yana da ikon sake gamawa da su. Ku lura da wata latifa a cikin wannan aya. Allah ta'ala ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu. In suna son su ci amanarka, sun taɓa cin amanar Allah gabanin haka. La ilaha illa ashe ɗan adam na iya cin amanar Allah, ɗan adam na iya yaudarar Allah, ɗan adam yana iya izgili da Allah. To duk abin da kai Allah yana rama, amma banda cin amana. Allah ta'ala ya ce innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Suka ce muna izgili ne, Allah ya ce Allah mana izgili da ku. Ya rama ko bai rama ba? Allah ta'ala ya ce wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sun kulla makirci, Allah ya kulla nasa, kuma Allah ya fi su ya kulla makirci. Ya rama ko bai rama ba? To da irin wannan ana kiransu af'alul mutawa'a. Sun yi, Allah ya yi musu, sun yi wanda ya dace da matsayinsu, Allah ya wanda ya dace da matsayinsu, amma banda cin amana. Allah kan bai cin amana. Don haka bai ce faqad khanu Allah fa khanahum ba, bai ce haka ba, don bai yi ba. Allah baya cin amana. Sai ce fa amkana minhum, da suka ci amanar Allah sai ya damƙe su. Da haka ku yi hattara da cin amanar Ubangiji, hatsari ce babba. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم، إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، وجاهدوا بأموالهم والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير.
Wallazina kafaru.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce lallai kaga waɗanda suka yi imani da annabi, suka yi hijira tare da shi daga Makka, suka yi jihadi da kuɗaɗensu, suka ciyar saboda Allah, suka yi jihadi da rayukansu, suka yi yaƙi saboda Allah. To wannan gefe ɗaya kenan. Wallazina awau, da waɗanda suka jawo suka taimaka, wa nasaru, suka taimaki waɗancan da suka yi hijira, ma'ana da musulmin Makka da musulmin Madina da sahabbai muhajirai da sahabbai ansaru. Allah ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Wa'annan sashen su majibinta sashe ne. Don haka duk mumminin da ya hijira da mumminin da ya tarar da aka tarar a Madina, to ƴan uwan juna ne. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, waɗanda sun yi imani amma ba su baro Makka ba, malakum min walayatihim min shay, ba ku da jibinta su da komai. Musulmi ne, amma tunda ba su yi hijira suka dawo ƙasar musulunci ba bayan kafirci ya rinjaye waccan ƙasa, to ba ku ba su, ba ku tare da su hatta yuhajiru, ba ku ƴan uwantaka da su sai idan sun yi hijira. Wanda ya nuna a wancan lokacin hijira wajibi ce. Dole ne ka ƙaurace ma garin da kafirci ya yi kanta, garin da ba a bari ka yi addini. Wanda bai yi ba to yana cikin matsala. Allah ce wa in istansarukum fid dini, amma in suka nemi agajin ku cikin lamarin addini, fa alaikumun nasru, ya wajaba ku agaza musu. Saboda su musulmi ne, suna can Makka sun gamu da matsala, suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai idan suna son ku taimaka musu a kan wasu kafirai da kun yi alkawari da su, to ba za ku taimaka ba, saboda musulmi baya kwanci alkawari. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai cikakken gani ne ga abin da kuke aikatawa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, yadda kuke muhajirai da ansaru majibintan juna, yan uwan juna, su ma kafirai awliya'u ba'd, masoyan juna ne, mataimakan juna ne. Shi yasa malamai ke ce al-kufru millatun wahida. Wasu ma sai suka mai da shi hadisi, ba hadisi ba ne. Kafirci addini ɗaya ne. Zaka tarar da suna da faɗa tsakanin junansu, suna da matsaloli tsakanin junansu, suna da saɓani da rashin fahimta tsakanin junansu, amma da an ce faɗa da musulunci duk sai su taru wuri guda. Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku yi irin wannan haɗin kan nasu ba, ku dunkule gaba ɗaya ku zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku tunkari maƙiyan Allah tare. In ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bisa doron ƙasa, sai ya zama musulunci da kafirci sun cakuɗe, sai ya zan kafirci ya rinjaye musulunci, sai ya zamanto manya-manyan manufofin addini ba su samu ba. Wa fasadun kabir, za a samu barna babba saboda musulmi masu rauni za a rinka danne su. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Allah ya ce waɗannan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi saboda Allah, musulmi ina kenan? Musulmi wani gari? Wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka wato suka kamo, suka abin suka rungumo ƴan uwansu, suka taimake su, musulmi ina kenan? Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'mini na gaskiya. Kana da shaida da ta wuce wannan? Humul mu'minuna haqqan, su ne musulmi na gaske. Idan kana neman musulmi masu shaida daga Allah, ka samu muhajirun da ansar, magana ta kare. Allah ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara ta Allah, suna da arziki na girma. Cewa Allah zai gafarta musu ya nuna ba masumai ba ne, suna zunubi, amma dai su ne musulmi sahun farko, su ne musulmi masu lamba ta ɗaya, masu daraja ta ɗaya, su ne musulmi 'yan aljanna bisa tabbas, komai kurin su kuwa. Sannan suna da arziki na daraja a gurin Allah. Wallazina amanu min ba'du, waɗanda suka yi imani da baya, wa hajaru suka yi hijira, wa jahadu suka yi jihadi, ma'akum tare da ku, fa ula'ika minkum, wa'innan su ma suna tare da ku, kamar su Abu Sufyan. Lokacin da aka ci garin Makka, Abu Sufyan kwashi iyalin sai gabaki ɗaya ya koma Madina. Ta amma shine zaka ji wani yana zagin sa. Ba ma shi ba, sakataren manzo Allah ɗansa Muawiya ibn Abi Sufyan, zaka ji wani yana cin mutuncinsa da rubabbun ruwayoyi na maƙiyan Allah masu son rosa addini. Sai a manta da cewa ya zauna hannun daman manzon Allah, manzon Allah na faɗi yana rubuta. Sai a manta manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce Allahumma rabbana wal kalam. Sai a manta mutum ne da bai da shamaki gidan manzon Allah, domin manzon Allah kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya yake aure. Sai a manta cewa manzon Allah ya yi masa addu'a, ya ce Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bih, ya Allah ka sa shi shiryayye mai shiryawa, ka shiryar da al'umma da shi. Sai a ambaci wani kuskure da ya yi, alhali shi ɗan adam ne mai kuskure, wanda ya ja shi yaƙi na kwana 4 tare da Ali ibn Abi Talib yana sarkin musulmi. Kuma yaƙin nan ba shi ya fara shi ba, sarkin musulmi ya fara, amma shi ne mai kuskure. Sai a ɗauki duk shekaru 20 da ya yana gwamna, sai da ya shekara 10 yana kwamandan jihadi, ya shekara 10 yana gwamna mai mulki, sannan shekara 20 yana sarkin musulmi na duniya. Duk sai a manta da su dalilin wannan kure na kwana 4. Jama'a, yi adalci ko yi zalunci? Sai a manta cewa Mu'awiya ɗin nan tarihi ya tabbatar da cewa duk duniya ba a taɓa sarki adili irinsa ba. Ban ce khalifa ba, khalifofi sun gabace shi. Kuma manzo Allah ce za a yi khalifofi, za a yi khalifanci irin na annabta shekara 30. Yace sannan Allah ya ba da mulki ga wanda ya so. To kuma wa Allah ya so ya ba mulkin? Mu'awiya. Ya shekara 20 yana wannan mulki, ba a taɓa sarki mai rahama, sarki mai tausayi, ban ce maka khalifa ba, ban ce maka annabi ba, ba a taɓa sarki mai haƙuri irinsa ba. Ku karanta tarihinsa ku gani, ku samu ɗan littafi na nan ƙaddara tare gafata, ku karanta ɓangaren tarihin Sayyidina Mu'awiya, ku ga abin da Allah ta'ala ya ajiye a cikin sana alkhairi. Amma sai ka ji shi ake suka. Ga su kuma Allah ya faɗi cikin Qur'ani, ya ce wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika bikum, waɗanda cikin ku suke. Don haka da shaidar Qur'ani Mu'awiya da babansa da ƴan uwansa tare da manzo Allah suke. Daman shi wansa Yazid, ba Yazid ɗansa ba, yana da wa Yazid, shi daman ya musulunta tun ana Makka. Shi yasa kafin Abu Sufyan ya musulunta, zunguran Mu'awiya yake ce, ya ce ɗana ya fi ka Yazid. Afwan, ba Yazid ba, yana da wani ɗa daban. Ban da Yazid. Akwai ɗan da yake ba Yazid kan ya musulunta. Yazid ibn Abi Sufyan ya musulunta. Akwai ɗan shi da bai musulunta ba wanda yake kushe mu Muawiya a kansa. Ai Yazid akramakallahu shine ya fara zama kwamanda na jihadi zamanin khalifancin Abubakar. Zamanin khalifancin Umar sai aka samu wata annoba ta kashe shi. Sai Umar ya ce ƙaninsa Muawiya ya ɗauki makamin nasa. Ana haka Abu Ubaida ya rasu, sai ya ce ya ɗauki wurinsa. Ana haka kwamandodi suka yi ta rasuwa, sai ya ta game mu Muawiya, sai da ya zanto yankin Sham gabaki ɗaya wajen ƙasa huɗu a yanzu duk ƙarƙashin ikonsa suke. Da Sayyidina Usman ya zo sai ya tabbatar masa, da Sayyidina Aliyu ya zo sai ya fitar da shi, sai ya ce bai amince ba.
To nan ne aka samu matsala. Daga ƙarshe wa'annan da suka tare wurin Ali suna ingiza shi suka kashe shi, sai Allah kuma mai da khalifancin, ya mai da mulkin a gidansa. Abubuwa ne masu ƙaya, abubuwa ne masu tashin hankali, abubuwa ne masu matsala. Amma mu a gurinmu ba su da matsala. Saboda me? Saboda mun yadda duk wanda a wannan lokacin ba annabi ba ne yana iya kure, yana iya laifi, yana iya zunubi, yana iya son zuciya, amma dan aljanna ne in ji Allah. Saboda haka mun bar shi da laifin shi, kuma mun samu masa mafitar da Allah ta'ala da kansa ya samu masa ita. Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Zumu ai a karkala ina nan lura da lokacin baka gana gangaro ayoyi da ya kamata a yi dogon bayani na kiya ba. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin. Allah ya ce duk wannan yan uwantaka da kuke yi tsakanin muhajirai da ansarai, tsakanin ansaru da ansaru, tsakanin muhajiri da muhajiri, tsakanin mumune na farko da mumune na baya, duk ba za ta sa gado ya tabbata tsakaninku ba. Wa ulul arhami, masu zumunta ta jini, ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, sashin su sun fi cancanta su gaji juna a cikin littafin Allah. Don haka babu gado tsakanin aboki da aboki komi ƙarfin abota. Amma akwai gado tsakanin ɗa da uba, akwai gado tsakanin uwa da ɗa, akwai gado tsakanin wa da ƙani, akwai gado tsakanin kaka da jika, saboda zumunta ta jini. Don haka sai Allah da kansa ya raba a surar Nisa'i wadda ta daɗe daga bata. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Hakika Allah mai cikakken sani ne ga komai, ya san yanayinku, shi yasa ya samu ku dokokin da suka dace da ku. Don haka kada ya taɓa yin doka ku ce ba ta yi daidai ba, don ya fi ku sanin kanku. Allah ka samu dace, Allah ka yi mana gafara, Allah ka rufa asirin mu duniyar lahira. Yadda muka ga farko wannan wata, Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.